Madalla, masu kallo da sauraron tashar Muhasa a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka, sannan ku da jimirin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Muhammad Awal Suleiman ne ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na musamman. Lallai fa shiri na musamman ne, tunda a yau ma gani da ɗaya daga cikin masu buƙata ta musamman a wannan ƙasa tamu Najeriya, kuma a jihar Kano, wanda gashi dai ɗan adam ne amma an haife shi da wata larura ta musamman wadda ba kamar kowa yake ba. Za mu tattauna da shi dangane da rayuwarsa da ƙalubalen da yake fuskanta da kuma yanayin da yake ciki na karatu duk da jarabawar da Allah ya masa. Barka da shigowa shiri na musamman a tashar Muhasa TV.
Al'umma, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da farko za mu so ka fara da gabatar da cikakken sunanka.
To, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Abdullahi Nuhu.
Abdullahi Nuhu.
Na'am. Wanda aka fi sani da Mai Kano.
Wato wanda aka fi sani da Mai Kano.
Na'am.
Na'am. A ina aka haife ka?
An haife ni a unguwar Shatibi, Dala Local Government.
Wato a ƙaramar hukumar Dala.
Eh, yanzu haka kuma ina Tudun Fulani Kurna.
Na'am, yanzu kana Kurna Tudun Fulani.
Ungogo Local Government.
Ƙaramar hukumar Ungogo?
Na'am.
Na'am. A wace shekara aka haife ka?
Eh, an haife ni a shekara ta 2000.
A shekara ta 2000. Yanzu kenan kana da kamar kimanin shekara 24 a rayuwa.
Insha Allah.
Na'am. Ka yi karatu, na ganka da biro a soke.
Na yi karatu kuma ina kan karatu.
Ka yi karatu kuma kana kan karatu. Ka yi firamare kenan ko yanzu kana sakandare ko a ina ya abin yake?
Na yi firamare.
Ka yi firamare.
Na yi sakandare.
A ina ka yi firamare?
Na yi firamare a wata makaranta Kuka Bulukiya.
Kuka Bulukiya.
Eh.
Na'am.
Wacce take nan zaune Ƙofar Ruwa.
Na'am, Gwale Ƙofar Ruwa.
Dala.
Dala. Dala Ƙofar Ruwa, na'am.
Wanda kafin in sami makarantar nan ta Ƙofar Ruwa, sai da na halarci wasu makarantu da yanayin gurbin karatu.
Wato sai da kai wasu makarantu kafin ka zo nan.
Ban kai gari ba. Na je ne na aka ce ba ni da gurbi a nan wajen.
Wato ka nema amma kuma ba a baka gurbi ba, aka ce baka da gurbi a nan wurin.
Sabida mai buƙata ne ta musamman.
Na'am, eh, kana da buƙata ta musamman.
Kuma tunda mahaifina a lokacin shi ya kai ni. Kuma shi yake su suke da sha'awar su ga na yi ilimi, na tsaya da ƙafata ba tare da na zama mai bara ba ko naƙasasshe.
Wato suna so ka yi karatu ba tare da ka zama mai bara ba.
Yawwa. To shi ne da ya ji wannan bai karyar mai da gwiwa kan cewar tun da makarantar nan an ƙi ɗaukar sa, ya zo wannan an ƙi ɗaukar sa, to bari in haƙura.
Wato sai duk da ya kai ka nan, ya kai ka nan, ba a karɓe ka ba, sai ya nace dai har aka samu Kuka Bulukiya.
Aka samu Kuka Bulukiya. Wanda da na zo sai aka ce dama nan an tanade ta ne don mu masu buƙata ta musamman.
Na'am.
To a nan na fara firamare. Kuma ina nan cikin Allah da ikonsa. Da iya junior section ne. Ina nan Allah ya sa aka yi senior.
Kai junior, kai senior duk a nan Kuka Bulukiya.
Senior Kuka Bulukiya.
Wato kai kenan yanzu kana da takardar kammala sakandare.
Ina da takardar kammala sakandare. Sai dai na yi NECO na a Tudun Maliki.
NECO a Tudun Maliki. Jarabawar NECO. Kai ka rubuta da kanka ko rubuta maka aka yi?
Eh, sabida dai yanayi na rubutu, rubuta min ita aka.
Na'am, sai a tambaye ka ansa, sai ka faɗa, sai a rubuta.
Sai a rubuta.
Na'am.
To amma dai firamare da sakandare duk da kaina nake rubutu.
Na'am.
Da duk wata jarabawa in aka zo ni nake yi.
Ka san ka ce har yanzu kana karatu, kuma gashi ka ce ka kammala sakandare, wato kenan yanzu kana jami'a?
Na'am, yanzu ina jami'a. Ina shekarar farko.
Shekarar farko, wace jami'a kake?
Ina nan jami'a ta Yusuf Maitama Sule.
Jami'ar Yusuf Maitama Sule.
Eh.
Me kake karantawa?
Tsangayar Islamic.
Kana karanta Islamic wato.
Islamic. Ina karatun addini kenan.
Na'am.
A Hausance. To ina karanta addini.
Wa ke ɗaukan nauyin karatunka tun daga firamare da sakandare ga kuma kana jami'a, duk da ka ce mahaifinka dai yana sha'awar haka?
Gaskiya na ɗaukar nauyi na mahaifina shi kaɗai yake ɗaukar nauyina. Da mahaifiyata. Wani lokacin su suke ɗaukar nauyina har izuwa yanzu. Sai dai da na zo gaɓar ci gaba da karatu, sai Allah ya kawo min wani sanadi da zan ci gaba da karatun. Tun da dama tun a baya mutane suna ganin eh zan yi karatu, tun da wasu ma dai sun ɗan yi yunƙurin kakkai ni makaranta. Allah bai yi ba.
Wasu sun yi yunƙurin a kai ka makaranta, Allah bai yi ba.
To Allah bai yi da ni dama kuma dai mahaifina lokaci yake ja. Da kuma yana ganin na ɗan ɗauki lokaci kafin in fara karatu saboda yanayi na buƙata ta musamman.
Saboda yanayinka na buƙata ta musamman, ka ɗauki lokaci baka fara karatu ba.
Na ɗau lokaci ban fara karatu ba, sabida me akwai buƙatar da da yawa sai da wani a kusa da kai. Wani kuma da wanda yake tare da kai da iyayenka ko 'yan uwanka ba lallai ba ne kowa zai iya ɗaukar wannan buƙatar taka. To shi ya sa har na ɗan ɗau lokaci dai ban fara karatun ba.
Wane ƙalubale kake fuskanta a matsayinka na mai buƙata ta musamman, gashi baka shiga bara ba, kana harkar karatu?
A gaskiya ni yanzu babban ƙalubalen da nake fuskanta, ko zan ce maka na fuskanta, in je guri a ce babu wani, ba za dai kamar ba a san da mu a cikin al'umma ba.
Ko in ka je kamar ba a san da kai ba.
Eh, kamar ba a san da wani tsari ko wata doka da ta sauƙaƙa mana wajen yin wasu abubuwa ba.
Wato in ka je wuri haka sai ka ga babu tsarin da zai iya karɓar ku da kuke da buƙata ta musamman.
Yawwa. Inda duka dai an dai yi doka, ana doka. To amma har yanzu wasu abubuwan ba sa zuwa ga mu Da muke buƙata ta musamman waɗanda muke tasowa.
da kuke da buƙata ta musamman.
Sabida gaskiya akwai irina da yawa da muna ƙasa, abubuwa da yawa da ba mu san ana yi ba. Sai ka je ka nemi wani abu, hanyar ma da za ka nemo abun, in ba Allah ne ya taimake ka da wanda ya san hanyar ba ko ya yi, to sai ka ga abubuwan suna ta
zuwa ba daidai ba.
Ba daidai ba.
Masu sauraro, kun ji yadda tattaunawa ta take ci gaba da kasancewa da Mai Kano. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora dangane da yadda yake mu'amala da sauran jama'a. To madalla, masu kallo da sauraron tashar Muhasa, barkanmu da dawowa a cikin wannan tattaunawa da muke ta musamman tare da Nuhu Abdullahi Mai Kano.
Wani mai buƙata ta musamman a nan jihar Kano, kun ji tarihinsa kuma kun fara jin waɗansu daga cikin ƙalubalen da yake fuskanta a rayuwarsa a matsayin shi na mai buƙata ta musamman da aka haifa da wannan larura. Kun ji babban ƙalubalen da ya bayyana mana shine a gwamnatance ko a hukumance a cikin rayuwa babu wani abu da aka tsara na musamman domin su masu buƙata ta musamman, wanda idan ya je waɗansu wuraren sai ga kamar a tsarin rayuwa ma ba a shirya a rayu tare da su ba. Wannan lallai babban ƙalubale ne. Nuhu, yaya mu'amala tsakaninka da abokai a makaranta, tunda ka yi karatu da mutane masu buƙata ta musamman, waɗansu kuma lafiyarsu ƙalau?
Alhamdulillahi, ba abin da zan ce sai godiya ga mutane. Gaskiya mutane suna so na, ina son su. Abokai kuma ina da su kala-kala wa'anda sai ka ga wani daraja ta bai kai ga in yi abota da shi ba, sai ka ga ya zo yana tare da ni.
Wato wani ma kai baka kai abota da shi ba, amma sai ya zo yana tare da kai.
Yana tare da ni. Sannan kuma babban abin da na shirya a kaina shi ne in ga waye cikinmu zai fahimce ni ko in fahimce shi. Ba na zuwa inda za a ƙalubalance ni.
Ba ka zuwa inda za a ƙalubalance ka. Mu koma batun makaranta, tunda yanzu kana makaranta, an taɓa yin wani abu wanda ya sosa maka rai?
Gaskiya an taɓa yi. Abin da aka taɓa yi min a jami'a.
Abin da aka taɓa yi ma a jami'a,
eh. Amma ne ɗalibi ne wanda hanya ce ta haɗa ni da shi.
Ɗalibi ne ma?
Eh.
Hanya ce ta haɗa ka da shi, eh.
Yake gaya min wai yake faɗa wa abokansa. Wai jami'a ta zama banza.
Wato wai jami'a ta zama banza.
Eh. Wai yana nufin wai ya za a sami irin wa'annan.
Yana nufin ya za a sami irin ku a jami'a.
A jami'a.
Abin ya taɓa ka a ranka.
Ya taɓa ni sabida na taho da zimmar insha Allahu zan yi.
Ka taho da zimmar insha Allah za ka yi karatu.
Eh, to amma ne rana ta ta farko ta biyu sai na haɗu da wannan.
Wato ranar ka ta farko zuwa ta biyu sai ka haɗu da wannan ƙalubalen.
Eh, wannan ƙalubalen.
Ya karya ma gwiwa kenan.
Eh, to gaskiya ya ɗan taɓa ni.
Ya taɓa ka, amma dai baka fasa zuwa makarantar ba.
Insha Allahu ban fasa ba. Sabida na san komai rayuwa da irin wannan da za a ci gaba da inda ake so a cimma.
In dai ba tare da an yi haƙuri ba.
In ba a yi haƙuri da kuma ƙalubale. Amma 'yan uwana 'yan ajinmu, gaskiya kai ka ce uwa ɗaya uba ɗaya muke.
Da kai da 'yan ajinku.
Da
Suna ƙaunarka kuma suna mutunta ka.
Da kuma sauran al'umma ɗalibai, tunda da yawa wani lokacin in zan shiga makaranta na, sai ka ga an ɗauke ni a mota, mashin, keke.
In za ka shiga makaranta sai a ɗauke ka, a shigar da kai kyauta.
A shigar da ni kyauta. To gaskiya wannan yana yi min farin ciki, yana ban nishaɗi.
Me kake so ka zama da Allah ya ci gaba da barinka a rayuwa?
Gaskiya in Allah ya bar ni a rayuwa, ina so in tsaya da ƙafata.
Kana so ka tsaya da ƙafarka,
eh. In zama kamar kowa, kana da muhalli, kana da iyali, kana da sana'a, ko kana aiki, ko kuma kana ɗauke da nauyin wasu iyayenka, ko kuma kai kanka ma kana ɗauke da kanka.
Ka ɗau nauyin kanka
ba tare da ka jingina da wani ba.
To amma wace sana'a kake tunanin cewa kake so ka yi ka sanu a kanta?
Eh to gaskiya na gwada sana'a, ina gwada sana'a.
Yanzu haka ma kana gwada sana'a?
Yanzu haka na duk sana'ar da nake son Allah ya gina ni kanta. Tunda mu irin mutane irin mu masu buƙata ta musamman. Gaskiya ku yi haƙuri, zan ba 'yan uwana shawara.
A taƙaice mai yanayi irin nawa ba ma kowace iriyar sana'a zai iya yi ba. Sabida me? Sabida akwai abin da al'umma za su iya siya a tare da kai. Akwai kuma abin da kai ya fi ƙarfin ma ka yi shi. To, ya kamata ni yanzu dai a sana'ar da nake son Allah ya gina ni a kanta, harkar takalma.
Harkar takalma.
Eh, ko harkar gwanjo haka.
Ko harkar gwanjo.
Wanda dai kaya ne da lallai mai siya ya ƙyamata ko kai mai gani ka ƙyamata. Tunda gaskiya akwai ƙyamata. In rage maka zance, wasu lokutan ma ko ɗan sahu mutum zai hau. Na fuskanci wannan ƙalubalen da yawa.
Ko keke za ka hau irin ɗan sahu.
Ɗan sahu haka. To, sai kwastoman ciki sai ya ce kar a ɗauki wannan. Me yasa? Yana ganin kamar akwai wani abu da ko zai buga ko kuma zai iya samun. To, amma kuma wani lokacin ina yi wa mutane uzuri sabida mu kuma masu buƙata ta musamman, wasu daga cikinmu muna da ƙarancin tsafta.
Daga cikinku ana samun masu ƙarancin tsafta.
Akwai ƙarancin tsafta. To wannan kuma ba kowa bane, ba komai bane sai ka sami iyaye da kulawa da za a ɗora ka a wannan tsarin.
Na'am. Wane irin abinci ka fi so?
To gaskiya na fi son harkar snacks.
Ka fi son snacks?
Eh, a Hausa, da Hausa ana kira harkar fulawa ko?
Harkar fulawa, eh.
Eh, to gaskiya ina son harka da abin da ya danganci fulawa.
Da abin da ya ɗan danganci fulawa kana son shi.
Eh, sabida mu 'yan cikin gari ne.
Ku 'yan cikin gari ne, haka ne.
'Yan Dala. Asalin mu gurasa aka san mu da ita. 'Yan Jakara nan.
'Yan Jakara, eh.
Eh, to gaskiya da ita aka san mu, to gaskiya ita ce ta kiyaye aka ji in dai aka kawo ma kawai harkar fulawa.
A kawo ma harkar fulawa ne.
Da miya.
Da miya.
To, a yanzu za ka ga.
Na'am. Wato in dai za a samu harkar fulawa, musamman gurasa da miya, a samu rahoma kenan, kila ɗan farfesu ko?
Yawwa.
Eh. To ga hirar tamu ta ɗauko tafiya, kuma ka san ka ce kana so a ce ka kai wani lokaci da za ka yi iyali da harkoki da na rayuwa, a ce ka riƙe kanka har ma ka riƙe waɗansu.
Haka.
Yaya batu na abokiyar zama, an fara nema?
Gaskiya ka ban dariya.
Dariya, na baka dariya?
Eh.
To, me yasa na baka dariya?
A yanzu dai gaskiya ni comrade ne.
Comrade ne?
Comrade ne.
A'a. Ban gane comrade ba.
Comrade ne.
Eh.
Ka san mu Kwamarawa.
Ku Kwamarawa, eh.
Ba na yadda ta da wuri sabida suna ganin kamar in kai wannan 'yan budurwar za ta hana ka ka cimma abin da kake so ka
Wato ku Kwamarawa ba kwa biyo mata saboda in kai budurwa da wuri za ta hana ka cimma abin da kake so. To masu kallo, kun ji Comrade Nuhu Abdullahi Mai Kano ya ce shi fa yanzu comrade ne. Saboda Kwamarawa ba ma sa yin budurwa da wuri, dan suka yi budurwa za ta iya hana su cimma abin da suke so su cimma. To amma akwai wacce ta gwada tana son ka, ka ɗan zuƙe, dan na ji ana magana wata, ko ya sunanta?
A'a, gaskiya a zahiri ban taɓa yin budurwa ba.
To tsakaninku kenan ba soyayya ba ce?
A'a, ba soyayya ba ce.
Ƙauna ce kenan.
Akwai wani abu da ake kira da turanci deaf culture.
Guest culture?
Deaf culture.
Eh, deaf culture.
Eh. To da Hausa me zan kira shi?
Ƙaunar kenan.
Al'adar mu ce ta kurame. Da kuma ni ba ma iya kurmawa ke da wannan al'adar ba.
Okay, deaf culture.
Eh, kowa yana da irin wannan Wacce kike da personal relationship da ita, wanda ba soyayya ba ne tsakaninka da ita, kuma sannan ba maganar aure tsakaninku sabida.
Wato ba soyayya ba ce, ba magana aure, amma akwai ƙauna da shaƙuwa.
Akwai ƙauna da shaƙuwa.
To tsakaninka da ita wannan deaf culture ɗin kenan ba batun aure.
Ba batun aure.
Kar fa ta ji ka. Eh?
Ba za ta ji ba.
Ba za ta ji ba? In ta ji fa? In ta ji fa?
Ita ma ai haka za ta yi.
Oh, ita ma ta sani.
Eh.
To amma misali.
Ɗan uwa ta ɗauke ni, ƴar uwa na ɗauke ta.
To amma in Allah ya daidaita ku ba matsala, za a iya.
Eh to, sai dai in daga wani abu in ya gindaya.
To wannan haka ne.
Shi mutum ai baya ƙin mutum.
Gaskiya ne. To a ƙarshe, Nuhu Abdullahi Mai Kano, ko in sa Comrade, wane kira kake da shi ga al'umma da kuma gwamnati?
Gaskiya kiran da zan yi a taƙaice kafin ma in je ga gwamnati da su kansu mu mutane na musamman, kada mu ringa ji a ranmu za mu ringa ware kanmu a cikin al'umma. Kada mu ringa ce mu ko kai kurma ne, ko kai makaho ne, ko kai, a yi haƙuri fa, a hukumance ba wannan sunan. To amma ni ɗan uwanku ne. Ko duk wata iriyar buƙata da kake da ita, kar ka ce iya wa'annan mutanen naka masu lalura irin taka su ne mutanenka. Sabida ni gaskiya a yanzu haka ma ina tare da wasu mutane da nake ƙoƙarin wata ƙungiya mai suna Save Lives Initiative and Sustainable. Wannan ƙungiya aikin da take, yara masu ɗauke da cutar HIV. Sabida ana haifar yara da suke da ita. To kuma yaro an haife shi da ita, ya za a kai challenging ɗin inda ya samo ta?
Haka ne.
To yanzu mutane an fara samun irin waɗannan mutane. To ita kuma wannan aikin ƙungiyar wayar da kan al'umma
dangane da cewa waɗannan yaran an haife su ne da wannan larurar.
da Wannan larura da kuma ya za a yi a ɗora su da magani. Sannan kuma sai ɗaukar nauyin marayu ne da su makaranta, uniform Da sauransu.
da sauransu. To wane kira za ka yi wa su kuma mutanen gari, tunda ka yi kira ga mutane masu buƙata ta musamman?
Kiran da zan yi wa mutanen gari, a kullum a koda yaushe in kana da mai buƙata ta musamman a unguwarka, ba wai ɗan maƙocinka ne, a'a, ɗanka ne. Ɗanka ne. Sabida addini ya horar da mu ne duka al'umma ɗaya ne. Babu bambanci.
Ba bambanci.
Ka taimaka wa naka na kusa da kai, kai ma sai Allah ya taimake ka, ko kai ko na bayanka.
Na'am, sai mu dubi ɓangaren gwamnati.
Yawwa. Ɓangare kuma na gwamnati tana abubuwa, alhamdulillahi, tana abubuwan da take yi don mu. To amma ne wani abun har yanzu baya kawowa ga mu masu buƙata ta musamman. Ko kuma idan an yi abun, inda za ka je ka samo shi, inda za ka je ka samo shi sai ya zame maka aiki.
Comrade Nuhu Abdullahi, muna godiya da ka kasance da mu a daidai wannan lokaci kuma a cikin tashar Muhasa TV da Rediyo.
Masha Allah.
Masu kallo da sauraro, a nan za mu gintse shirin namu a wannan tattaunawa ta musamman da muka yi da Comrade Nuhu Abdullahi. Kun dai ji kiran da Comrade Nuhu Abdullahi ya yi ga masu buƙata ta musamman, ya ce ku daina ɗaukan kanku a matsayin wasu mutane daban, ku shigo cikin al'umma a yi rayuwa tare da ku. Inda kuma ya yi wani babban kira ga sauran al'umma waɗanda suke Ba masu buƙata ta musamman ba, ya ce idan maƙocinka yana da ɗa mai buƙata ta musamman, to ka ɗauka ɗanka ne, ba wai ɗan maƙocinka ba. Sannan ya ce gwamnati su sani fa suna ƙoƙari, amma kuma ƙoƙarin da suke yi baya kawowa gare su su masu buƙata ta musamman. Don haka kenan akwai buƙatar a sake shiri a kuma zage damtse domin ganin an tallafi waɗannan bayan Allah. Akwai wani karin magana da Hausawa ke na cewa da ke cewa nakasa ba kashi ba. Kun ga dai ga Comrade Nuhu Abdullahi, duk da yadda Allah ya halicce shi, ya jajirce, ya yi firamare, ya yi sakandare, yanzu haka yana jami'a, kuma a yadda yake yana sana'a ta sai da takalma da gwanjo, wato riguna kenan da safa. Haba bawan Allah, kai kuma da kake lafiya ko kuma ka samu 'yar matsala a rayuwa, ka je ka tare hanya kana roƙo. In ka kalli irin su Comrade Nuhu Abdullahi, za su zame maka izina a rayuwarka, ka kuma gano cewa akwai abin da ya kamata ka yi wa kanka, ba ka je ka kama kana roƙo ba. A madadin ni Muhammad Awal Suleiman da na jagoranci shirin, da babban bakon namu Comrade Nuhu Abdullahi, da kuma shi mai translation, sai ka bayyana mana sunanka.
Awal Ibrahim Karaye.
Awal Ibrahim Karaye da ya kasance tare da mu, nake cewa mun bar ku lafiya, a ci gaba da kasancewa da Muhasa TV da Rediyo.